Yace mutum ne a wurin shaida yana ganin idan ya zo ya faɗi gaskiya zai rasa ransa. A to sai ya riƙe gaskiya mana, zai je faɗi gaskiya ya rasa ransa ne? Ai Allah ya ce wala yudarra katibun wala shahid fa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Kada a kuskura a cutar da mai rubuta agreement, a sa shi ya rage ya da gidan haƙƙin wani. Shi yasa ba ce wala yabkhas minhu shay, shi mai haƙƙi kada ya tauye. Mun fahimta? Sannan Allah ce kada a cutar da marubuci, kada a cutar da shaida. Idan shaida zai zo ya ba da shaida a cutar da shi, sai ya ki ba da shaida, ya yi laifi? Bai yi laifi ba, don Allah ce kada a cutar da shi, ko cutarwa kowace iri, balle in ya kai da zai rasa ransa, sai kai zaman ka, ka ki ba da shaida, ba kai laifi ba. Saboda ai Allah ya ce kar a cutar da kai. In ba za a kare maka haƙƙinka na lafiyanka ba, haƙƙin ranka ba a wurin ba da shaida, sai kai zaman ka. Yanzu nauyin ka je ka sauke wannan shaidan ya sauka a kanka, saboda me? Wannan darura ta babu tsaro. Mun fahimta? Yanzu aikin hukumar mai da ta lalace, wani report ɗin ka kai mai laifi, in aka je aka kamo sai a ce wane ne ya abu nan ɗinka, ƙarshe a zo a bubbuge ka, a sassare ka, ko ba haka suke yi ba? Kuma sun san ba daidai ba ne, ba mu sani ba. Dan abin da suka karɓa ne a dokar su, aikin su, sun san ba daidai ba ne. Kai da ka kawo report, haramun ne a gaya wa wanda mai laifi da aka kamo, wanda ka ba da labarinsa, saboda ya addabi mutane, yana kawo matsala a zaman lafiya, yana kawo barazana a dukiyar mutane, a kwanciyar hankalin mutane, a jinin mutane, sai aka ba da report. Kai da ka ba da report nan, wajibi ne hukuma ta tsare mutuncinka, ta tsare jininka, ta tsare dukiyarka da iyalanka. In ba za ta tsare ba, kama bakin ka shiru, haƙƙinta ne, laifinta ne, ita ta ji za ta je ta amsa gaban Allah madaukakin sarki. Mafhum? Wallahu a'lam.